Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Ibrahim da yake jin kansa a sama ya zuro kai ya kalli Inna, kallo ɗaya ya kawar da kai yana kallon Hajja da take ta fama da Nana akan ta shiga mota, amma ta ki, wai ita ta fasa zuwa. Aiko da sauri ya sauko ya zo gurin ya falla mata mari cikin wata iriyar murya irin ta ƙwaya ya ce, "Dala malama, shiga mu tafi ko kuma na kakkarya ki a gurin nan." Aiko da sauri ta shige, Hajja ma ta zagaya ta shiga tana mamakin sauyin halin Ibrahim. Inna kuwa tana ganin yayo kan Nana kamar wani zaki ya ɗauke ta da mari, ta saki jakar hannunta ta koma ciki da gudu. Tana kiran ga mahaukaci, ga mahaukaci, domin ta tsorata sosai, ta yi tunanin gurin ta ya nufa. Haka suka ɗauki hanya, babu wanda ya yi magana sai gudu yake yi ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Wallahi daga yau idan kika ƙara shigar man ɗaki kanki tsaye sai na kusan halaka ki. Wawiya kawai mara hankali." Ya faɗa da muryar ta sa Hajja faɗin, "Ibrahim, me ke faruwa ne? Me ya samu muryarka? Ka fara shaye-shaye ne Ibrahim? Kuma me ta yi maka har haka?" Ibrahim ya yi shiru bai ce komai ba. Hajja ta ce, "Ibrahim, da gaske shaye-shaye kake yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ibrahim, wannan abin zaka saka min da shi Ibrahim? Tun da baka sha komai ba sai yanzu da nake burin ka samu rayuwa mai kyau. Haba Ibrahim, yaushe ka fara? Su wane ne suka ja ka? Kuma me yasa?" Hajja ta yi maganar tana kuka. Ibrahim bai ko ta kan maganar tata ba ya ƙara cewa, "Daga yau na faɗa miki, ko bana gida kar na ƙara ganin sawun takalminki a ɗaki na wallahi." Nana ta harare shi tana faɗin, "Wallahi in na shaye-shaye yake yi. Na je na samu ya gama sha yana ta barci, kuma ko ɗazu wallahi ba makaranta ya je ba." Hajja ta ƙara salati tana faɗin, "Allah ya shirye ka Ibrahim, kuma ka ɓata rayuwarka wallahi." Ya yi mata wani irin kallo wanda ya sa ta sakin ƙara domin wallahi irinsa tsoro yake bata. Bai ƙara magana ba sai da suka isa New Area. Siyama kallon Nasiru ta yi ta ce, "Sai dai idan kowa ya taimaki kowa ni da kai." Nasir ya ce, "Ina jinki, me zan miki?" Siyama ta gyara zama ta ce, "Ina so na koma aiki na ne, amma na rasa yadda zan sanarwa da Umma da Yaya Bala. Shine nake so ka taya ni shawo kansu Umma. Ni kuma zan yi magana da Yaya Bala. Idan kai min haka na maka alƙawarin ka auri Jamila ka gama. Ka san dai mu ne iyayen nata ko?" Nasir ya ce, "Amma Siyama, baki da hankali, wani aiki kuma zaki yi yanzu bayan babu abin da baki mallaka ba? To Umma da Yaya Bala aikin hajji za su tafi. Na ji jiya ya zo yana faɗa wa Umma." Siyama ta ce, "Da gaske?" Nasir ya ce, "Haka dai na ji kuma na san da gaske ne. Amma me kike nufi?" Ta yi dariya ta ce, "Dama bayan bikin kammala karatunka ne nake so na fara. Kaga su ma na san bayan lokacin za su tafi. Kaga kafin su dawo na fara har na yi nisa. Ko da sun dawo babu yanda za su yi, sai dai su bi ni da addu'a kawai." Nasir ya yi dariya ya ce, "Siyama kenan, kina yin abu kamar ba kya tsoro na wallahi. Wato ni ba zan iya miki komai ba ko?" Siyama ta yi masa hararar wasa ta ce, "Ka san dai sarkarka ce ne ko? Kana ɓata min rai shikenan fa ka rasa ta." Nasir ya ce, "Ina son Jamila sosai, amma wannan ɗan uwan nata baya so na da ita. Idan fa na zo wani irin harara yake min. Ni fa ba dan kin ce min su ɗin yan biyu ba ne, Allah da sai na ce kishin ta yake yi. Amma yanzu na bari akan kawai baya so na da ita ne kawai. Amma insha Allah zan fara kyautata masa tunda Aida tana son abun, ke ma haka. Ai shi ba zai kawo matsala ba." Siyama tana ta kallon yayan nata tana tausaya masa. A zuciyarta ta ce, "Oh Allah, shi kuma inda soyayya ta kai shi kenan son sauran wani." A ranar da daddare Yaya Bala ya zo gidan ya sanar da su maganar tafiyar su. Da ya so su tafi gaba ɗaya ne, amma Umma ta hana akan idan Allah ya so a hankali kowa zai je. Haka ranar aka zauna aka sha hira sosai ana tuna baya. Binta dai sai satar kallon ya Bala take yi, tana son aiwatar da abin da Momi ta zayyana mata, amma tana tsoro. Haka dai har ya tashi ya tafi ba tare ta iya yin komai ba. Ita yanzu abin ma ya fara bata tsoro domin tun da ya bar gidan nan suka ƙara yin nesa da juna, yanzu ba ta samun lokacinsa kamar baya. Sannan ko a waya sai su yi sati ba su gaisa ba, sai take tunanin ko dai ya daina son ta ne. Aiko dole ne ta cire kunya ta aikata domin sama wa kanta mafita. Ranar Asabar ita ce ranar da Nasiru zai kammala karatunsa. Hakan ya sa gaba ɗaya 'yan gidan kowa ya shirya kayan da zai saka. Wannan shine karon farko da Siyama za ta shiga gurin wani taron al'umma tun bayan da ta dawo. Don ko makaranta har yanzu bata koma ba. Kuma har yanzu 'yan sandan da aka bata suna tare da ita. Ta je kamfanin Baby Ammi ta ce musu ta ajiye aikin su amma za ta yi na Faransa. Su ma dama har sun bayar da gurbin ta ga wata domin kuwa sun san yanzu ta zama babbar yarinya. Ana gobe taron ne ta yi odar wata riga daga kamfanin su na Faransa. Ai kuwa a ranar da yamma ta iso tare da jakarsa da kuma takalminta. Sosai jan rigar take ɗaukar idanu, ga wani adon duwatsu da ta sha. Sosai Siyama ta yi shiga take ce raini wanda sai da ta yi da gaske kafin Umma ta bar ta fita a haka. Yaya Bala ne suka zo tare da Zulai wacce ta ce ba za ta je ba. Hakan yasa ya ce ta zo su zauna da Umma a gida. Yaya Bala da Binta da Fati ne a mota ɗaya, ita kuma Siyama ta shiga motar ta. 'Yan sanda suka mara mata baya zuwa gidan Aida. Ko da ta je, Aida da Jamila ne suka shirya. Jamilu ya ce ba zai je ba, ana ta fama da shi. Sosai ta lura.
Da rashin kwanciyar hankali a fuskokin 'yan gidan gaba ɗaya. Da kallo suka bi Siyama lokacin da ta shigo. Aida ta bi rigar jikinta da kallo ta ce, "Amma dai kin zo min da tawa ko? Idan kuwa ba haka ba sai dai ki haƙura ni na saka wannan." Siyama ta yi dariya, a ranta tana jin bata kyauta ba. Ta san da Aida ɗin ce wallahi za ta sayi guda biyu ne su yi anko. Aiko bata dawo daga tunaninta ba, ta ji Aida ta sanar mata da cewar jiya an kawo sabbin kaya a Baby Ammi, har na ɗaukar mana guda biyu. Ashe ke kin ma gama fitar da kanki ko? Ta faɗa tana ƙoƙarin ganin ta cire damuwar fuskarta duk dan kar Siyamar ta gane komai. Sosai ta ji kunya tana ƙara tabbatar da soyayyar Aida a gare ta. Tabbas Aida ta daban ce wallahi. Komai za ta yi tana ranta. Ta sunkuyar da kai tana kallon Jamilu da yake kafe ta da ido. Ta ce, "Hai yallaɓai, kai ba za ka shirya ba ne? Ranar babban yaya ce fa. Come on, tashi ka shirya mu tafi." Ta faɗa da ɗan wasa a muryarta domin lokacin da ta shigo ta ji Aida na masa magana akan ya shirya. Da sauri Aida ta kalle shi tana masa magana da ido akan kar ya jawo mata masifa, domin da gaske Siyama ta ƙara tafiya da imaninsa. Sosai ta yi wani irin kyawu a cikin wannan rigar da zai iya rantsewa duk duniya babu wacce rigar za ta yi kyau irin yadda ta yi mata. Tun ba yau ba yake jin son Siyama a ransa. Wani lokacin haka zai ta damun Aida akan Siyama ba ta zuwa yanzu, Allah dai ya sa lafiya. Tun bai gane son ta yake ba har ya gane. Aida ta zo da sauri ta ja Siyama cikin ɗaki, amma ta ga ya tashi ya biyo su. Ta ce, "Ka je ka shirya mana sai mu tafi tare." Ta faɗa tana hararsa, duk ba ta son a bar wata ƙofar da Siyama za ta gano, amma ba don haka ba da ta ci ubansa da mari wallahi. Jin haka yasa da sauri ya shirya suka fito su su huɗu, kowa ya yi kyau. Jamila dai fuskar ta babu wani annori, hakan yasa Siyama tambayar ta ko dai ba lafiya ba ne. Aida ta ce, "Ni ce na mare ta shine take wannan haɗe ran." Siyama ta ce, "To me zai sa ki mare ta ranar farin cikin ta? Yanzu idan yaya ya ganta a haka zai ji daɗi ne? Gaskiya bana so ki je gurinsa a haka." Suna fitowa suka ga police a tsaye suna buɗe wa Siyama ƙofa. Da sauri Jamilu ya nufi motar ta ya shiga baya. Siyama da Aida suka kalli juna. Ita dai Jamila ta shiga motar Aida. Siyama ta ce, "Ba a mota ɗaya za mu tafi ba ne?" Aida da gaba ɗaya ta rikice da lamarin Jamilu, tana tsoron kar ta hana shi ya tona asiri, sai kawai ta amsa da, "No, kawai ku je tare da shi ɗin, za mu biyo ku a baya." Aida ta faɗa kamar ta yi kuka, tana jin yau sai ta kusa sumar da wannan yaron wallahi idan suka dawo gida. Siyama ta shiga motar, ranta na bata kamar abu na faruwa a cikin gidan nan wanda Aida bata so ta sani. A zuciyar ta ce, "To menene ya faru?" Ta kalli gefenta ta ga yana ta kallanta, ta ce, "Jamilu, kamar wani abu na faruwa a gidanku ko? Menene wannan?" Ta yi tambayar tana kafe shi da ido. Jamilu ya yi shiru yana jin kamar ya faɗa mata gaskiya. Wata zuciyar na sanar masa da cewar wannan dama ce ya samu ta bayyana mata abin da ke ransa. Ya san Anti Siyama tana da tausayi, duk da ta girme shi za ta yarda ta aure shi. Sannan idan ta ji zai saki Jamila domin yayanta ya aura za ta yarda. Tabbas za ta amince da soyayyarsa. Ya ce, "Anti Siyama, me kika gani a gidan namu?" Ta ce, "Na zo na ga ran Aida a ɓace, Jamila kuma ta ki sakin fuska, kuma Aida ta ce ita ce ta mare ta. Kai kuma na ce ka shirya a tafi da kai, ka ce ba za ka je ba. Yanzu kuma akan ka shiga motar su ka shiga tawa. Kaga wannan ya nuna akwai matsala kenan. Ko dai tsakaninka da Jamila ne?" Ta ƙarasa tana son karantar gaskiya a fuskarsa, kuma ta yi haka ne domin bugar cikinsa. Ko dai Aida ta kama su suna yin abin da suka saba ne. Sosai Jamilu ya ji ba zai iya kin faɗa mata ba, kawai ya sanar mata da raunin da ta yi masa. Ya kalle ta irin kallon da sai da Siyama ta ji faɗuwar gaba. Ta kalli hannunsa da ya ɗora a kan nata, sai kuma ga hawaye na zubo masa. Sosai ta riƙe hannun nasa tana faɗin, "Kar ka ji komai, ni ma tamkar Aida ne a gurinka. Ko ba ta nan zan iya riƙe ku kamar ƙannena na jini, kuma insha Allah ko menene yake damun ku zan taimaka muku muddin zan iya. Kawai ka faɗa min, ka ji Jamilu?" Ta ƙarasa tana addu'ar Allah ya sa kama su ta yi, domin ita dai bata san ta yaya za ta iya sanar da Aida wannan maganar ba. Ya ce, "Saboda na ce ina son ki ne yasa take fushi da ni, kuma wallahi da gaske ne Anti Siyama, ina matuƙar son ki, kuma auren ki nake so na yi." Ya faɗa da iya gaskiyarsa kuma yana ci gaba da kallonta, ga hawaye na zubo masa. Ba Siyama ba, hatta police ɗin da ke kusa da driver sai da ya juyo ya kalli yaron da ke wannan maganar. Siyamar ta zuba masa idanu, kanta ya kulle, ta kalle shi da kyau ta ce, "Ni fa ban gane ba, wa kake so ne, ko dai ita Aida ɗin ko kuma Jamila?" Ta faɗa tana ƙara kallonsa, domin har ga Allah bata gane me yake nufi ba. Ya ce, "Anti, wallahi da gaske ne ke nake so, kuma soyayya ta Allah ba wasa ba. Ina son ki sosai tun ba yanzu ba." Siyama ta ɗan yi dariya tana jin wannan yaron ɗan yarinya lallai ya ga gurin barcinta, amma bari ta yi amfani da shi ta gano gaskiyar tsakaninsa da Jamila. Ta yi murmushi ta ce, "Saboda ka ce kana so na shine ta dake ka?" Da sauri ya ɗaga mata kai ta ce, "Kar ka damu, manta da Aida, amma kafin nan idan har da gaske kana so na, ina so ka faɗa min gaskiya idan na tambaye ka. Muddin ka faɗi gaskiya ni ma zan so ka kamar yadda ka so ni." Da sauri ya ce, "Zan faɗa wallahi." Ta ce, "Menene tsakaninka da Jamila?" Ya ce, "Ƙanwata ce kuma matata ce." Da ƙarfi Siyama ta furta, "What? Mata kuma?" Jamilu ya ce, "Eh, matata ce, Anti Aida ce ta yi mana aure tun ba yanzu ba." Cikin rawar murya ta ce, "To kuma shine bata faɗa wa Nasiru ba, ta bar shi yake zuwa Hira gurin matar aure? Jamilu ya ce, cewa ta yi wai sai na sake ta, shine ni kuma na ce sai dai idan za ta taya ni faɗa miki cewar ina son ki. Idan kika yarda za ki aure ni, ni kuma zan sake ta wallahi. Siyama ta ce, a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga uku da Aida. Ta ma rasa wacce addu'a za ta yi don jin wannan kwamacala na Aida. Daidai lokacin da suka iso gurin bikin, police suka buɗe musu ƙofa suka fito. Aiko suka haɗa idanu da Aida, ta ga tana hararar Jamilu. Siyama dai tana ta mamakin wannan abun. To me yasa Aida bata faɗa mata ba? Kuma me yasa take son dole sai Nasir ya auri Jamila bayan tana da aurenta? Tana tafiya tana kallonta har ta ƙaraso gurin da 'yan gidansu suke, amma gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Tana kallon gurin da su Aida suka zauna, amma ta ga babu Aida da Jamilu. Sai Jamila da take ta kallon guri ɗaya ta yi nisa a tunani. Sosai mutane suke ta kallonta ana nuna ta. Wasu har hoto suka zo suna ɗauka tare. Police dai sun kasa sun tsare gurin. Haka aka gabatar da komai. Nasiru ya samu kyaututtuka sosai, sannan suka dinga ɗaukar hotuna har da su Aida da Jamilu da shi ma ya sake suka ɗauki hoto da Nasiru. Sai shige wa Siyama yake yi yana ta ɗaukar su hoto. Binta da Fatima gaba ɗaya sun shiga hoton har da Yaya Bala da ya halatta shi ma. Nan fa mutane ke ta zuwa yin hoton da Siyama. 'Yan sanda na tore mutane suna ƙara cusa kansu har sai da ta samu shiga mota da ƙyar ba tare da Jamilu ya shiga ba suka bar gurin. Aida ta kalli Jamilu ta ce, me ka sanar mata? Jamilu ya ce, na sanar mata cewa ina son ta kuma ta amince. Dama ta ce idan na faɗa mata gaskiya za ta so ni. Aida ta bi shi da kallo wanda take jin wallahi tallahi zuciyarta za ta iya kai ta ga yin da na sani akan wannan yaron. Ta ce, Jamilu, haɗa kayanka wallahi Benue za ka tafi gurin ubanka. Yau ɗin nan za ka tafi tunda kai ba ɗan mutunci ba ne. Wannan wani irin hauka ne da rashin tunani. Me yasa za ka faɗa mata cewar kana son ta? Ita ɗin sa'ar uwarka ce koko ta ubanka? To na rantse da girman Allah ka gama zama da ni kenan. Ta faɗa ta shiga tura shi akan ya haɗo kayansa ya bar mata gida. Ya ce, idan kika ga na tafi to da matata zan tafi, domin ai ba zan tafi na barta a nan ba. Aida ta kudindima masa wani uban zagi da babu saura. Ta ɗora da faɗin babu inda za ta bi ka kuma sai ka sake ta kafin ka tafi tunda ita ɗin ba ƙanwar ubanka bace, shege butulu tsintacciyar mage. Ya ce, ko me zaki ce sai dai ki ce, amma ko baki faɗa ba zan bar miki gida ni da matata, kuma ki sani na sanar mata cewar ni da Jamila mun yi aure. Aida ta yi tsit kamar tsayuwar ruwan saman da ya zubo kamar da bakin ƙwarya. Ta yi suman tsaye tana kallon sa tana hawaye amma babu kuka. Da gudu ta yi kansa ta shiga dukansa. Ganin haka yasa shi ma ya shiga ramawa, bai duba girmanta da irin ɗawainiyar da ta yi da shi ba. Dukkaninsu kuka suke yi suna dukan juna, wanda Jamila ta fito daga ban ɗaki da sauri ta shiga rabawa. Ganin haka sai kawai ita ma ta fara dukan Jamilu tana kuka har sai da suka yi masa shegen duka wanda ita ma kanta Aidan ta da ku sosai. Ibrahim kam bayan Haladu ya raka shi an wanke masa kunnensa da yake ta damunsa da zugi. Suka dawo shago suka zauna suna hira. Haladu na faɗa masa wannan rayuwar da ya zaɓar wa kansa ta shaye-shaye. Yana faɗa masa cewar shi yanzu da Allah ya taimake shi ya samu hutu kamata ya gina rayuwarsa yanda zai dawo mutum kamar kowa. Ya ce gidan su Siyama za ka raka ni. Haladu ya ce kai wallahi ka fita harkar wannan yarinyar mai ido a tsakarka. Domin yanzu ta fi da komai in faɗa maka. Kullum tana tare da 'yan sanda ko ina za ta je. Yana rufe baki sai ga motar Siyama ɗin ta wuce da baƙin glass. Yauwa ka ganta ko? To police ne a ciki gaba da baya wallahi. Ibrahim ya ce zo mu je. Haladu ya ce wallahi babu inda zan je. Ban manta abin da ya faru a baya ba. Ibrahim ya sa kai ya bi bayanta da sauri yana tuna baya da hakan ke faruwa a tsakaninsu. 'Yan unguwa dai waɗanda ba su san da zuwansa ba suna ta mamakin ganinsa, wasu na kiran sunansa. Yana zuwa ana ƙoƙarin rufe gate ɗin da wani irin ƙarfi ya faɗa cikin gidan. Police ɗin ya jawo shi suka shiga kokawa. Daidai lokacin aka buɗe wa Siyama ƙofa ta fito. Ganin bata ko bi ta kansa ba ne yasa ya buɗe baki zai kira sunanta. Police ɗin ya buga masa kan bindiga a bakinsa sai kawai ga jini. Ibrahim ya riƙe bakin yana kallon Siyama har ta shige cikin falon. Ya ɗago ya kalli ɗan sandan da ya riƙe masa wando. Ibrahim da yake jin kansa a sama domin wani zafin kai ne ke tashi masa. Ai kuwa shi ma ya dunkule hannu ya sakar wa ɗan sandan nan da ya riƙe masa riga naushi, wanda ɗan sandan bai yi zaton haka ba. Sosai naushin ya shige shi. Aiko Ibrahim ya ɗauki na kare. Tsalle ɗaya ya yi ya haura katangar kasancewar an rufe gate ɗin. Aiko nan take suka biyo bayansa. Bai yi hanyar unguwarsu ba sai ya bi baya. Kasancewar unguwar talakawa ce kuma ya san kowanne lungu da saƙo. Haka yasa ya dinga shiga yana ɓullewa har sai da ya ɓace musu. Dama kuma lokacin duhu ya fara yi. Haka suka haƙura suka dawo suna tambayar ina ne gidansu, amma kowa ya ce ai sun bar unguwar tun da daɗewa. Ibrahim ya zagaya ya koma shagon Haladu ya wanke bakinsa ya sha magani. Haladu na tambayarsa abin da ya faru amma bai ce masa komai ba. Suka nufi ɗakin Haladun, ya ɗauko kwalba ɗaya ta kodin, yana shiga ya kwance ya kafa kai ya shanye. Cikin muryarsa ta sauya ya ce, ka je ka ce wa su Hajja kaina na mun ciwo, su kwana kawai, gobe sai mu tafi. Yana faɗa ya kwanta yana son ya fita daga wannan damuwar. Haladu na Mamakin irin wannan sauyin na Ibrahim. Yanzu babu wannan dolancin da yake yi, yana yin abu ne kamar jarumi mara tsoro. Ga komai nasa yanzu yana yin sa da ƙarfi ƙarfi ba kamar baya ba. To amma shi a ganin sa gwara ma halin dolancin da yake yi akan wannan rayuwar ta shaye-shaye. Haka ya shiga wanka yana tausayin abokin nasa. Ya shirya ya ja masa ƙofar ya fita, ya sayo wasu Hajja tsire da ɗan lemo. Haka ya nufi gidansu da suka sauka. Ko da ya je ya yi mamakin ganin yadda suka sauya. Ga wani hutu da ya bayyana a jikinsu. Nana kuma ta ƙara girma da wayo. Ga wata ƙatuwar waya a hannunta. Lokaci ɗaya ya ji ya ƙyasa da ita. Ko da yake dama tana burge shi, kawai dai bai kawo hakan a ransa ba ne. Ya shiga gaisawa da Hajja. Ya ji Nana na gaishe shi da sakewa ba kamar baya ba da ba ta iya wani yin magana da shi. Ya sanar musu da saƙon Ibrahim. Hajja ta shiga bawa Haladu labarin halin da ya jefa kansa. Ta ce don Allah ya taimaka ya shawo kansa ko zai daina wannan abun. Haladu ya ce zai yi iya ƙoƙarinsa insha Allah. Yana faɗa ya tashi zai fita yana ta kallon Nana. Aiko ta ɗago kai suka haɗa idanu. Ya yi saurin fita har yana koma kansa a ƙofar fita domin sai an sunkuya ake shiga da fita. Dafe gurin yayi, Nana ta bi shi da kallo tana ƙoƙarin yin dariya ganin yana sosa gurin. Ya koma gida yana tunanin anya ba zai faɗa mata yana son ta ba kuwa. A ɓangaren Siyama kuwa sosai kanta ya kulle. Aure Jamila da Jamilu kuma tana so ya sake ta domin Nasiru ya aura. To me hakan yake nufi? Tsabar tana so na ne yasa ba ta so Nasiru ya nemi abu a gurinta ta hana shi, ko kuma dai wani abu ne ya faru? A fili ta ce na shiga uku ne Siyama. Me zan ɗauki wannan abun? To me yasa ba za ta faɗa min gaskiya ba? Ko kuma me yasa bai taɓa sanar da ni auren nasu ba? Kayan jikinta ta cire ta shiga wanka tana auna abun a ranta, ta rasa wani muhalli za ta ajiye shi. Tana fitowa falo ta ga Zulai zaune tana kallo. Ta ƙaraso gurinta ta ce ke Siyaya sun dawo ne? Zulai bata ko daga kai ta kalle ta ba. Siyama ta ƙaraso kusa da ita ta ce ke ba magana nake miki ba ne? Zulai ta shiga dube-dube alamar tana neman wanda ake wa magana. Ta ce ban ga ke a nan ba, ko dai ya shiga ciki ne? Ta faɗa tana ƙara mayar da hankalinta ga kallo. Siyama ta ce eh da kyau, haka ne kam na ga alama. Wato kin kai saboda kin ga an yi wannan tsinannen auren kwaɗayin bana nan ko? To wallahi idan kin yi wa sauran 'yan gidan kin sha, to ni bana ɗaukar raini, tsaf zan koya miki hankali. Zulai dai bata ce komai ba sai ma canja tasha da take ta yi. Aiko tana canjawa ta kamo wata tasha da ake nuna labarin Siyama da harshen Turanci. Ga hoton nata a ƙasa, mai labaran kana kallon sa ka san Bature ne. Lokaci ɗaya Zulai ta ja tsaki tana faɗin shirman banza kawai. Tana faɗa ta sauya tashar. Siyama ta kalle ta sai ta ƙwace remote ɗin ta dawo da tashar. Tana son ta ga ko za ta iya sauyawa. Aiko Zulai ta ɗauke ta sake cire abun tana ƙara jan tsaki. Sai dai kafin ta ajiye Siyama ta yi mata saurin hannu wanda hakan ya yi daidai da dawowar 'yan gidan gaba ɗaya. Aiko Zulai ta kurma wani uban ihu ta yi kan Siyama ta ci kwikwiye ta tana kuka tana zaginta ta uwa ta uba tana kai mata duka. Ita ma Siyama tana sake kai mata duka. Yaya Bala dai tsayawa yayi ya kasa magana sai Nasir ne ya shiga tsakani yana rabawa. Fati ta ja tsaki tana faɗin ai dama na faɗa wa anti Siyama ba za ta juri wannan rashin kunyar take ba. Zulai ta yau kanta tana faɗin uwarki ce mara kunya ba dai ne ba, shegiya munafuka. Yaya Bala ya daka mata tsawa amma ko gezo ba ta yi ba sai ma ci gaba da zagin da take yi. Nasiru ne ya shiga bata haƙuri, shi dai Yaya Bala ya nufi ɓangaren Umma yana takaicin aura masa wannan yarinyar da aka yi. Ai kuwa ta yi fu ta nufi sashen Umma. Yaya Bala na shiga ko zama bai yi ba ta shiga da sallama tana sakin kuka. Kafin ma Umma ta yi magana ta fara faɗin haka kawai ina kallo a falo Siyama ta sauya min tasha dan na yi magana ta fara duka na. Nasiru ma ya shigo suka haɗu suka yi ta min duka. Shi ma kuma ya yi min tsawa. Sosai Umma ta cika da mamaki duk da bata yarda cewar Nasiru ya doke ta ba amma ta san Siyama za ta iya. Tana rufe baki Nasir da Siyama suka shigo suna kallon ta jin abin da ta ce. Nasir ya ce ke ni ce na da keki? Ta ce gaba ɗayan ku ne. Zai yi magana Umma ta hana shi. Ta shiga yi musu faɗa shi da Siyama akan wallahi babu ruwansu da ita. Ita ɗin matar yayansu ce dole su girmama ta. Sosai ta yi musu kaca-kaca suka tashi suka tafi. Umma ta kalli Yaya Bala bayan sun fita ta ce me ya tsakaninka da matarka ne? Domin na lura kamar har yanzu babu jituwa. Dama babanka Husaini ya zo min da wata magana tun kwanakin baya. To ni ma na yi na'am amma dai na ce bari dai in fara ji daga gare ka. Kuma har yanzu ina tunanin kamar babu jituwa tsakaninka da ita ko? Yaya Bala ya ce wallahi Umma lamarin wannan yarinyar sai a hankali. Kwata-kwata fa ko gaisuwa ba ta haɗa ni da ita. Gaba ɗaya ta mayar da ni kamar bana gidan. Wai ita ala dole ba ta son auren. Umma ta yi shiru ta ce to ai ita ba haka ake yi ba. Tunda Allah ya nufa aka ɗaura dole ta yi haƙuri ta zauna. To yanzu in dai haka ne zan je har gidan nasu na yi wa iyayenta bayani akan su ƙara yi mata faɗa sosai. Sai magana ta biyu akan ƙanwar Binta. Dama tun farko Allah ne bai yi ita zaka aura ba. To ni dai shawara zan baka. Idan kaga zaka iya zama da matar taka ita kaɗai a haka Allah ya sa ku fahimci juna. Idan kuma auren ita Binta ɗin zaka yi shi ma duk ɗaya ne. Amma ni dai zan fi son ka auri Binta ɗin gaskiya. Duba da yanzu Allah ya hore maka zaka iya kulawa da su baki.
Baki ɗaya. Yanzu dukkan abin da ka yanke, ka je ka samu Kawu Inuwa ka sanar masa, sai a fara shiri. Suna kammala karatu sai a yi bikin. Yaya Bala ya ce, "To Umma, insha Allah haka za a yi, nagode sosai, kuma zan sanar masa." Ya tashi zai fita, ta ce, "Ka ɗauki matarka ku koma gida, gobe sai ku dawo." Ya ce, "Umma, ai da a nan za mu kwana." Yana faɗa ya bar gurin yana jin wani farin ciki. Yaya Bala a ɗakin Nasir ya kwana, ita kuma a ɗakin Binta wanda aka yi zaman kurame. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.